Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Sharrinta kuma Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alaman ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Sosai ya ji jikinta ya yi zafi, gashi sai rawar sanyi take yi. Shayin da ya haɗo mata tun ɗazu ya ɗauko ya soma ba ta a hankali, sai dai kurɓa biyu ta yi ta shiga kwaro masa amai jikinsa. Hankalin Mamman ya soma tashi, kar dai wani abin ne ya faru da ita. Wayarsa ya ɗauko ya soma kiran Dr. Jawad. Har sai da ta kusan katsewa sannan ya ɗaga, "Wai kai wane irin gaula ne? Ai ta kiranka kana ji ba za ka amsa ba." Mamman ya faɗa a zafafe, sai Dr. Jawad ya yi ‘yar dariya tsokana, kana ya ce, "Ai kai ne gaula na farko, ni na biyu. Ka manta? Malam, menene kake faman kirana lokacin da nake tsaka da hutawa da matata?" Da hanzari Mamman ya katse shi ta hanyar faɗin, "Kar ka kawo min duniyanci nima, ba abin da ban sani ba yanzu. Malam, ka hanzarta zuwa, matata ba lafiya, sai rawar sanyi take yi." Yana ji ya soma masa tsiya, ya yi maza ya kashe kiran. Ramlat kam duk hirarsu tana ji, har lokacin da Mamman ya kira ta da matarsa. Kenan ta tabbata ni ɗin matar Mamman ce? Da gaske shi ma yana son ta? Sai dai ta rasa mai bata amsa, amma tabbas na ji wani sanyi ya ratsa ƙasan maƙoshinta. Yana ajiye wayar ya kuma janyo ta jikinsa sosai yana mai shafa kanta a hankali. Sai da suka ɗau kusan rabin awa kafin Dr. Jawad ya iso, da yake ya sanar masa tana zazzaɓi, wannan ya sa ya taho da first aid box, akwatin taimakon gaggawa. Allura ya soma mata wacce sai da Mamman ya riƙe ta sannan aka yi. Ba ta fi mintuna 3 ba ta soma zufa, take wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da ita. Kallon Mamman ya yi cikin tsokana ya ce, "Malam, ita fa yarinya ce, dole sai ka riƙa bi da ita a hankali, ba wai lokaci guda za ka sauke mata tsufantakarka ba kanta ba." Mamman ya maka masa harara gami da furta, "Ko kuma da daddaka ta ba, matarka ko matata." Dr. Jawad ya murmusa kana ya ce, "Ni dai na gaya maka, idan kuma ka kuma aikata makamancin haka to babu ruwana, don ka san ni ba ɓangare na na karanta ba, kawai dai na mata iya abin da zan iya ne. Ato." Mamman ya ja tsaki kana ya ce, "Hey you, yanzu ma ruɗani ne ya sa na kirawo ka, kai asuwa da za ka iya duba min matata?" Dr. Jawad dariya kawai yake yi, bai ce masa komai ba. Sai da suka kusan shafe awa suna hirarsu ta abota. Bayan tafiyar Dr. Jawad ne da mintuna 10 Ramlat ta farka, sai dai wannan karan ta ɗan ji sauƙin jikin nata. Ganin ta zaune ya saka Mamman ƙarasowa da sauri tare da faɗin, "Sannu, kin farka?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, a hankali ta soma furta, "Zan je ɗakina." Murmushi kawai ya yi kafin ya ce, "Me za ki yi a can? Ki zauna ki kuma samun hutu. Ni dai zan je ɗakina." Ta rausaya da kanta. Ganin yadda ta narke lallai sai ta je, sai kawai ya sunkuce ta ya fice da ita daga ɗakin. Kan gadonta ya sauke ta, kallon shi ta yi tare da kwaɓe fuska kana ta ce, "Ni dai ka fita." Ba musu ya fice daga ɗakin. Yana fita ta miƙe a hankali ta shiga bayi haɗa ruwan zafi ta kuma yi ta kuma shiga Sai da ta gasa kanta sosai sannan ta fito ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa, ta mata kyau sosai. Tana zama wayarta ta soma ruri, sunan Yaya Saudat ya fito baro-baro kan gilashin wayar. Hannunta ta sa ta ɗaga tare da karawa a kunnenta, sai kuma ta fashe da kuka. Saudat ta yi sakake tana mai bin wayar da kallo, da yake handsfree ta saka ta. Ke menene kike mini kuka? Ta tambaye ta. Yaya Saudat, shi kenan na zama gurguwa, shi kenan yaya ya mini. Saudat ta katse ta da hanzari ta hanyar faɗin, ke menene haka? Kin yi hauka ne? Sirrin mijin naki za ki riƙa faɗa? Kin manta iliminki za ki watsar? Karatunki sau nawa kike karantawa haramun ne bayyana sirrin gidan aure. Ko ma dai menene, ina so ki nutsu, duk abin da ya faru da ke da yaya to shine rayuwar auren. Da wannan kaɗai zai sa ki gane bambancin rayuwar da da ta yanzu. Ki natsu ki kama kanki. Jiya Anty Rahama ta kira ni, da na je zan taho ta bani saƙo, gobe zan shigo na kawo miki insha Allahu. Kuma ta ce ki kirawo ta a waya. Don Allah Ramlat, kada ki bayyana sirrinki ga kowa, ko da kuwa Ammi ce. Ina so ki ba wa Ammi mamaki, ko da yaya baya son ki, ba kwa zaman mutunci, kada ki bari ta fahimci hakan. Don Allah ki yi ƙoƙarin gyara mu'amalarku, duk abin da ya miki ki yi haƙuri, kada ki bari shirmanki na baya ya dawo. Yanzu ke babba ce, mace mai daraja da kima. Cikin kuka ta ce, ta yaya Saudat zan yi? Amma ki yi haƙuri, jiya na ɗan tsine miki kaɗan. Saudat ta tuntsire da dariya tare da zaro ido, kana ta ce, lallai ma, ashe ni ma zan tsine miki ki bi rariya. Ki dai kula, ki zama mai tsafta a ko da yaushe. To yayata, dalla ki tsayar da kukan nan haka malama, ki kashe wayarki, tashi ki je ga mijinki ki yi masa duk abin da yake so wanda zai saka shi farin ciki. Ta kashe wayar don kada ta kuma ba ta damar magana. Ramlat ta yi ɗan murmushi kafin ta ce, yayata kenan ta kaina. Ɓangaren Saudat kuwa ji take kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Wani daɗi ya mamaye zuciyarta, addu'a kawai take yi Allah ya ƙara haɗa kawunansu. Ta jima a ɗakin kafin ta fita zuwa falo, yana zaune yana kallon Zee. Kujera mai cin mutum ɗaya ta samu ta zauna tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Kallon ta yayi ya ga yadda take faman wasa da yatsunta biyar. Ya saki wani murmushi sanyi ya ratsa zuciyarsa. A hankali ya miƙe ya koma kusa da ita tare da faɗin, ni ma zan iya samun wajen zama a nan? Ta ɗago da kanta ta kalle shi kafin ta saukar da shi ƙasa. Cikin ranta faɗi take, kai kai ka ji ma wani rainin hankali, to a kaina zai zauna? A fili kuwa gaɗa masa kai kawai ta yi. Ya saka hannunsa ɗaya ya ɗago da fuskarta tare da kusantowa da ita jikinsa har suna shaƙar numfashin juna. Kana ya ce, magana za ki mini ba gyaɗa kai ba. Daga yau har yawmut tanadi nan ne wajen zamanki ko a ina ne, ya faɗa yana mai nuna cinyarsa. Wata kunya ce ta rufe ta, ta kasa ko da ci gaba da kallonsa. Da sauri ta miƙe da barin wajen, ya sa hannunsa ya fisgo ta, sai gashi ta faɗo kansa. Binta yake da wani irin kallo, haka kawai yake jin wani abu game da ita na sake fusgarsa. Bai san menene dalili ba, amma yana jinsa cikin nishaɗi, duk da dai shi ya san ba wai son ta yake yi ba, amma yana jin farin ciki tattare da ita. Sun fi mintuna 5 a haka, idanunta a lumshe, shi kuma sai binta yake da mayataccen kallo yana mai shafa sumar kanta. Ita ce ta yi hanzari miƙewa ta wuce ɗaki da sauri. Sauke ajiyar numfashi ya yi yana mai shafa kansa. Wai me ke damun ka ne? Ya tambayi kansa. Tsaki ya ja kafin ya kashe tibin ya wuce ɗaki, makullin mota ya ɗauka ya fice daga gidan. Tana ɗaki ta jiyo tashin motarsa, sai ta ji wani sanyi ya ratsa zuciyarta. Wayarta ta ɗauka ta latsa kiran wayar Anty Rahama. Tana shiga ta ɗaga, bayan sun gaisa ita ma ta shiga jeranta mata kalamai da nasihohi Masu kashe jiki. Ramlata har da kukanta ji take wai duk akan aure ne ake mata haka, me yasa shi ba za a riƙa masa ba sai dai ita kaɗai? To ba ki gani ba shi Ammi ce take masa, ba ki ga yadda shi ma yanzu yake son ki ba? Wani sashi na zuciyarta ya ce mata. Ko da suka kammala wayar da Anty Rahama, hayewa gado ta yi, ta yi kwanciyarta tana mai lumshe idanuwa. Mamman kam gida ya nufo kai tsaye, Amina ɗakinta ya shiga da fara'a take ta hau faɗin, "Ina ‘'yata?" Murmushi yayi yana jinjina irin son da Ammi ke yi wa Ramlat. "Ammi tana gida, da da ita zan taho, to ba ta ɗan jin daɗi ne shi yasa." Me ba ta jin daɗi? Me yake damunta? Maza kai ni daga jikin nata. Sai ya ji ina ma bai gaya mata ba, ganin yadda hankalinta ya tashi lokaci guda. "Ammi, don Allah ki kwantar da hankalinki, ba fa wai rashin lafiya ba ce sosai. Ɗan zazzaɓi ne kuma an mata allura yanzu. Yanzu haka ma na baro ta tana hutawa. Ammi ta ji sauƙi wallahi. Ni dai kai ni na ga ɗiyata. Maza tashi," Ammi ta ce. Duk yadda ya so dakatar da Ammi ta ƙi amincewa. Har Saudat da ta sauko ta iske su suna ta fafatawa ta tsoma baki amma ta ƙi yarda. Ƙarshe dai sai da Mamman ya ɗauke ta zuwa ga Ramlat. Har lokacin baccinta take yi hankalinta kwance. Ammi ta soma shafa ta a hankali tana mai ƙara jin ƙaunar ɗiyarta cikin ranta. Kamar a mafarki ta ji ana shafa mata jiki. A hankali ta soma buɗe idanunta tas, ta sauke su kan Ammi, hannunta ta sa ta sake murza idanuwan nata. Ko dai gane mata ba daidai suke yi ba. Ta ga dai da gaske ne Ammi ce, sai kawai ta miƙe zaune ta rungumo Ammi tana faɗin, "Ammi ta," cikin washe baki. Ammi ita ma ta murmusa tana mai shafa kanta. "Na'am ɗiyata, ya jikin?" Ramlata ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kana ta ce, "Ammi na ji sauƙi, yaya Saudat ce ta gaya miki ko? Ta sa kika taso babu shiri?" Ammi ta yi yar dariya kafin ta ce, "A'a ko ɗaya, mijinki ne ya sanar da ni ba kya jin daɗi." Ta faɗa tana mai nuna mata Mamman da yake tsaye kansu. Sai lokacin Ramlat ta kula da shi tsaye ya harɗe hannayensa biyu. "Ni ba abin da ke damuna Ammita, gaskiya bai kyauta miki ba, ya kamata a masa hukunci. Duk yadda kika ce ‘'yata." Ammi ta ce. Mamman kan faɗi yake cikin ransa. Kut, yarinyar nan fa ta raina ni, ko don ta ga na kusance ta ne? A'a ko ɗaya, ka manta halayenta ce hakan? Wani sashi na zuciyarsa ya ce masa. "Ni dai Ammi ki ce ya fita ya ba mu waje za mu zanta." Ya jiyo sautin muryar Ramlat na faɗin haka. "Malam ka ba mu waje, ka ji dai me ta ce ko?" Ammi ta ce. Ƙyasta yatsu biyu ya yi yana mai kallonta kafin ya ce, "Ai dai Ammi ba kwana za ta yi ba ko? Za ta tafi za kuma ki yi bayani." Karaf Ammi ta ce, "Me za ka yi mata? Wallahi na ji ba daidai ba sai na saɓa maka kamar ni." Ramlat ta ƙyalƙyale da dariya tana mai matsawa Mamman harara gami da murguɗa masa baki. Ficewa ya yi yana mai yin ƙwafa, su kam ci gaba da hirarsu suka ci gaba da yi cikin nishaɗi. A wasa-wasa Ammi ta riƙa shigar mata da nasiha mai ratsa zuciya, tana mai kuma ba ta wasu hikimomi yadda za ta siye zuciyar mijinta, yadda za ta yi zamantakewa da mijinta lafiya. Sai bayan azahar sannan Mamman ya mayar da ita gida bayan ta kuma yi musu nasiha. Bayan wata 3. Shaƙuwa mai ƙarfi ce ta shiga tsakanin Mamman da Ramlat, wacce ta haifar musu da kyakkyawan so mai cike da tsagwaron ƙauna. Duk inda Ramlat ta yi nan Mamman yake yi, duk wani farin cikinta shi yake so, haka zalika ita ma farin cikinsa take so. Duk abin da zai ɓata ransa tana ƙoƙarin gujewa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu A nan gaba. Mun gode.